Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wani darasi namu. Mun zo muku da darasi akalla ya kai kashi biyu a wannan darasin. Insha Allah rabbi, darasi na farko za mu yi shi akan Facebook. Facebook, idan ka lura da Facebook, cikin Facebook fari ne. Idan kana karanta saƙonnin da yake cikin Facebook, za ka ga idanunka yana ɗan yi maka ɗan ruwa-ruwa hakan nan, ko kuma in ce yana ɗan kashe ma ido saboda hasken da yake da shi yayi yawa. To shine muka ya dace mu fitar muku da tsari yadda za ka saka wannan Facebook ɗin dark mode. Idan aka ce dark mode, shine yadda za ka ɗan saka cikin Facebook ɗin yayi duhu, ba zai na kashe maka ido ba insha Allah rabbi. To sannan darasin mu na biyu shine za mu yi bayani akan yadda za ka yi call history. Idan na ce call history, duk kiraye-kirayen da ka yi na waya zai zama za ka iya saving ɗinsu a email naka, saboda ko da wani abu zai taso, Allah kiyaye, a ce ana tunanin ai kai ne ka faɗi kaza, kai ne ka faɗi kaza. Idan aka ce da wani lokaci zuwa wani lokaci ne kai wannan kiran, kai baka da hujja. Amma idan ka yi amfani da wannan dabaru da za mu koyar na yadda za ka yi wannan call history ɗin, to insha Allah rabbi, da zaran ka shiga cikin Google account naka, bi ma'ana Gmail naka, draft, za ka je ka samu wannan message ɗin da ka je ka ajiye na ainihin history na bayanin da ka yi. Kai tsaye idan ka zo ka duba, ka duba daga ranar da ka yi kaza zuwa lokaci kaza, za ka yi playing ɗin shi, za ka ji komai da komai in Allah ya so ya yarda. A don haka yanzu za mu shiga cikin darasin kai tsaye kamar yadda muka alƙawaranta muku, saboda ba ma son bidiyon namu ya tsawo. Kai tsaye bari mu shiga cikin darasin haka kawai. Ainihin misalin abin da muke nuna ma muke so ka fahimta. So idan ka lura nan wajen yanzu, ga cikin Facebook nan yana nan fari tas kamar yadda kake gani. To a yadda wannan wurare suka yi fari, to insha Allah idan ka yi amfani da wannan yadda za mu nuna ma darasin da za mu yi yanzu, to insha Allah zai koma baƙi kamar yadda kake gani. A kai tsaye yanzu abin da za ka yi shine za ka shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store kamar yadda aka saba, za ka je ka yi searching na application ɗin mai suna Social Dark. Amma da yake mun riga mun je mun ɗauko wannan application ɗin, kai tsaye za mu buɗe shi domin mu yi muku darasin shi gaba ɗaya kamar yadda muka alƙawaranta muku. A yanzu kai tsaye za mu shiga cikin wannan application ɗin kamar yadda muka faɗa yanzun nan insha Allahu rabbi. A wannan application ɗin shine wannan. Za ka ga tambarin shi kamar haka. Kana buɗe shi, application ɗin nan zai kawo ka, zai welcoming naka, sai ka danna next kamar haka. To ga shi nan ya nuna maka da Facebook da Facebook Messenger, Instagram, duk yana iya musu wannan aiki kamar yadda muka faɗa. A kai tsaye kamar yadda kake gani, za ka danna start using dark ɗin nan. To ga shi yanzu mun danna. So yanzu ya kawo ma zaɓi, a Facebook ne kake so ka yi aiki da shi ko a Instagram ko kuma a ainihin Facebook Messenger. A kai tsaye kamar yadda kake gani, yanzu za mu shigar da ainihin information na Facebook ne kamar yadda kake gani. Bari mu shigar. To yanzu kai tsaye ga shi mun shigar da ainihin wannan. To insha Allah kamar yadda kake gani, yanzu ga Facebook nan mun shige shi kamar yadda kake gani. Kai tsaye ga shi alamar cewa Facebook ya shigo kuma Facebook ya koma dark kamar yadda muka gaya muku. To alhamdulillah, wannan shine hanyar da za ka bi ka maida Facebook naka dark mode. To masha Allah, kusan ce alhamdulillah aiki ya kammala. A haka idan ka maida Facebook naka kamar yadda kake gani hakan nan, to za ka ji sauƙin kallon cikin Facebook ɗinka, ko in ce kallon cikin wayarka, saboda ba za ka samu matsala ya ɗan kashe ma ido ba. Wannan shine kaɗan daga cikin amfanin wannan application ɗin kenan.
Insha Allah mu kasance tare da ku a cikin wani darasi na gaba. Idan yau ka fara bibiyan mu a wannan channel ɗin, ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda idan muka ɗora ci gaban wannan darasi za ka iya samun shi kai tsaye. Masha Allah. Ga Play Store kamar yadda aka saba, za ka je ka nemi application mai suna Bookbox. To amma da yake kasancewar mun riga mun ɗauki wannan application ɗin, so yanzu za mu yi amfani da shi kuma za mu nuna muku yadda ainihin logo application ɗin yake. Ga shi nan application ɗin shine wannan, shine logo na application ɗin kai tsaye kamar yadda kake gani. So yanzu kamar yadda kake gani za ka danna save ɗin nan. Yawwa, to za ka danna continue kamar haka. To za ka yi allow, za ka sake allow, za ka sake allow, za ka sake allow nashi. To a nan wajen gashi ya ainihin kammala, ya ce ma continue. Kai tsaye yanzu gashi mun danna masa continue. A nan yana da buƙatar ka bashi permission, ka danna masa wannan good ɗin a nan. To yanzu ka bashi permission kenan. Gashi nan a nan inda aka rubuta call box ɗin nan, call box, gashi nan ka taɓa shi, shi ma ka yi on nashi kamar haka. To sai ka danna shi haka. To a nan waje yana son ka sa ainihin wato password naka. To idan kana da fingerprint sai ka saka fingerprint kamar yadda aka saba. A nan wajen ya ce maka finish, to yanzu kusan ya gama saituwa kenan, sai ka danna wannan finish ɗin kai tsaye. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan mun danna finish. To gashi nan a nan wajen inda ya ce ma all calls, gashi nan wannan, gashi a nan, gashi a nan. To kamar yadda kake gani, idan akwai kiran da ka yi, insha Allahu a nan wajen za ka samu record na kiran da ka yi, kuma zai yi recording nashi yanda za ka je ka yi sharing nashi zuwa a ainihin drive naka, ka je ka adana shi domin ko ta kwana. A kai tsaye yanzu za mu nuna maka ainihin yadda za ka yi amfani da shi kamar haka. Za ka taɓa nan.
Hello and welcome to Callbox, the most complete call recording app on Google Play Store. All premium options are now completely free, including high application icon, automatic Dropbox and Google Drive synchronization, shake to record, and many more. You can also record files in MP3 audio format with 4 different quality levels. Application can be protected by PIN code for your privacy. For the full list of options and settings,
To kamar yadda kake gani a nan wajen za ka nemi contact, ko kuma in ce za ka koma cikin abun nan naka, sai ka yi kira. So amma bari mu gwada da kiran layi na kamfani kamar yadda aka saba kai tsaye. Bari mu kira kamfani na MTN. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan muna kiran shi. To idan ka lura nan wajen ga nan ɗan alamar box gashi nan, to yana recording ɗin ainihin abin da ake yi kenan yanzu, kamar yadda na muku alƙawarin zan nuna muku yadda za ka yi record ɗin ainihin voice naka kuma ka je ka adana shi a cikin draft. Kamar yanzu yadda kuke gani wannan ya wadatar mana. To kai tsaye za mu yanke wannan kira haka, sai mu je mu ainihin yi muku alƙawarin da muka ƙarasa cika muku shi. To a kai tsaye za ka sake komawa cikin application ɗin kamar haka. To ga mu a cikin application ɗin, gashi yanzu ya kawo maka ainihin kiran da ka yi, gashi nan, gashi wannan ja, ka gani? To yanzu gashi na yi play.
Hello, maraba da zuwa. Ɗaya daga cikin wakilanmu zai zo gare ku yanzu. A yayin da kuke jiran mu, bari mu taimaka muku ku san wasu daga cikin kayayyaki da aikace-aikacenmu wannan da muka ƙirƙiro domin ku.
Samu ƙayatacciyar dama.
To a yanzu a nan ga nan wannan dash dash guda uku nan, sai ka taɓa kansu kamar yadda kake gani. To gashi nan inda ya baka daman kai share. To a nan kamar yadda ya baka daman kai share, za ka iya tura shi ko ina. So amma tun da kai ajiya za ka yi, za ka tura shi a draft. In na ce draft, wani akwati ne na ajiya a intanet shi wannan draft ɗin. So shi ma yana da kyau za mu muku Ainihin tutorial a kan shi saboda ku gane cewa menene amfanin wannan drafts ɗin. To insha Allah wannan application ɗin ɗaya daga cikin aikin shi kenan. A nan za mu kawo ƙarshen, ko kuma in ce a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi na yau. A yau insha Allah sai mu tara da ku a gaba. A ɗan uwa, idan baka danna mana subscribing ba, ka yi haƙuri ka danna subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda idan muka ɗora wani sabon darasi za ka iya samun shi kai tsaye. Masha Allah. Da fatan darasin da muka koyar muku kun ji daɗin shi, sai ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda idan muka ɗora wani sabon darasi za ku iya samun shi kai tsaye kawai. Mun gode. Masha Allah.